Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin labari mai suna Kuskuren Jiya. Malumfashi da ke jihar Katsina. Sosai mutane suka cika inda ake ta ɗaga wa gwamna Alhaji Mahmud Mai Abaya hannu. Ahmad Mahmud Mai Abaya shine a saman mumbari yana bayanin manufofinsa kamar yadda mahaifinsa ya bashi dama. Cikin ƙwararren turancinsa yake magana. Wannan gwamnati dai ita ce akan mulki, sannan ku talakawa kun fi mu sanin menene manufarmu domin kun gani a ƙasa. Matasanmu sun samu ayyukan yi domin gina masana'antu da wannan gwamnatin tamu ta yi. Fannin noma muna bakin ƙoƙari domin ganin mun bawa manoma tallafi domin noman zamani. Ba wannan ba, duba da yadda muka gina makarantu da kasuwanni domin ci gaba da samar da ilimi a jihar mu. Muna kira a gare ku da ku ƙara ba mu ƙuri'unku domin mu ƙarasa ayyukan da muka faro. Ihu aka saki, Mai Abaya babu abin da yake yi sai murmushi da ƙara jin alfahari ga ɗan nasa. Abin maganar ya karɓa bayan Ahmad ya koma ya zauna, sannan ya ce NNP, jama'a suka amshe da faɗin nasara, sannan ya ci gaba da bayaninsa. Duk akan ayyukan da suke da son samun ƙuri'un jama'a. Alhaji Tafida ne zaune da amininsa Alhaji Mudi akan kujera, ga taron matasa a gabansu da kayan sara suka, su adduna, wuƙaƙe, bindiga da dai sauransu. Sai kayan maye iri-iri. Ubansu wato Habu shine ya tashi ya fara rabawa kowa nasa. Sosai suka sha kayan mayen nan a gaban sa Alhaji Tafida. Babu abin da suke yi sai hirarsu, sun tara yaran talakawa suna ba su kayan maye da adduna. Nasu kuwa sun killace su, sun fitar da su daga ƙasar ma. Ko kuda ba su da burin ya taɓa su. Bayan sun gama sannan suka ɗunguma dukkaninsu domin zuwa yaƙin neman zaɓe. Sosai su ma suka tara jama'a, babu abin da suke sai rabon kuɗi. Daman su nasa kamfen ɗin na rabon kuɗi ne domin komai suna yin sa ne cikin naira, domin sun lura talakawa wani zubin tamkar kaji ne sai ana watsa musu gero. NNC jam'iyyar hamayya kenan. Ko ina hoton Alhaji Tafida ne ana faman bi ana liƙawa, faɗi suke sai kayi gwamna sai kayi, babu abin da yake sake shi kuma sai murmushi, yana ɗaga wa jama'a hannu da ɗaukar musu alƙawarin idan suka zaɓe shi zai yi musu aiki mai nagarta wanda gwamnatin da ke kai ta kasa yi. Inda suke sukar gwamnati mai ci a yanzu da cewa idan har suka bari wannan gwamnati ta maimaita, to sai dai a zo ana ɗaukar talakawa matattu a gidajensu domin yunwa da rashin arzikin da ake fama da shi. Sannan ya ci gaba da cewa menene a cikin wannan gwamnati bayan son kansu da 'ya'yansu? Ba sa mata talakawan da suka zaɓe su, komai ba gyara, harkar ilimi ta lalace. Idan har kuka zaɓe mu, 'ya'yanku za su yi karatu kyauta, harkar noma za ta bunƙasa, za mu gina muku makarantu da masana'antu, kowa zai ji daɗi, shine fatanmu. Tafi aka fara yi sosai tare da ihu, murmushi kawai yake saki. Fatansa da hangensa shine ya tsallake wannan zaɓen da ke tunkarowa. Zara, ni kam Zara yau lafiyar ki kalau kuwa? Cewar Abida wacce suke aiki tare, ba za ta wuce sa'ar Zaran ba. Suna gaisawa sosai, da zan iya cewa a gurin tafi shiri da Abida saboda yarinya ce mai nutsuwa. Gyara tsayuwarta ta yi ta ce, "A'a, jina nake yi kamar akwai wani abu ba daidai ba, kamar akwai wani abu da na manta da ya faru da ni a rayuwata, amma sam na kasa tunawa." Murmushi Abida ta yi ta ce, "To ke dole sai kin tuna? Kawai ki bar komai, kar ki takura wa kwakwalwarki, idan lokacin ki sani yayi ai za ki sani ne." Dariya Zara ta yi ta ce, "Daɗi na da ke kanki na ja 'yan mata." Kama hannunta ta yi suka koma wurin aikin su. Abida ta ce, "Amma Zara, in tambaye ki mana idan babu damuwa." Zara ta gyara kwalar rigarta sannan ta amsa da faɗin, "Mhm, ina jin ki Abida." Dan shiru ta yi sai kuma ta ce, "Me yasa kike saka kayan maza? Me yasa kike magana irin ta maza?" Da sauri Zara ta kalle ta sai kuma ta yi murmushi tana buga bayanta. "Kar ki damu da wannan." Ta faɗa har ila yau cikin maganar ta ta ɗaura da cewa kawai ki share. Haka suka ci gaba da aikinsu. Karfe 3:30 Abida ta yi musu sallama domin lokacin ita take tafiya. Zara ta ce, "Amma me yasa kike tafiya tun yanzu?" "Eh, saboda Islamiyya nake zuwa ni da ƙannena. Karfe 4 zan je na shirya su, ni ma na shirya sai mu wuce a tare." Gyaɗa kai kawai Zara ta yi ta bi ta da kallo, sannan ta koma ciki. Haka kawai take jin ta a sanyaye. Maganar zuwa makarantar da suka yi da Abida kuma ya sa ta cikin tunani. Ahmad, "Hafsat, Hafsat, ki tashi, lafiya kuwa? Wai me ke faruwa ne?" Kusa da ita ya zauna tare da ɗago ta jikinsa, sai kawai ya ga ta buɗe idanu tana dariya. Ajiyar zuciya ya saki tare da cewa, "Wannan wanne irin wasa ne Hafsa? Please ki daina, bana so. Kin san kuwa yadda kika tayar min da hankali dan Allah?" Hannunta ta saka ta sakalo wuyansa. Kafin ta yi fari da idanu, ta sakar masa wani ƙayataccen murmushi. "Ban gaji da ganin ka ba ne." Murmushi kawai yayi a ransa yana mamakin jaraba irin ta Hafsat. Shikenan duk lokacinsa in dai yana gida nata ne, anya hakan mai yiwuwa ne kuwa duba da abubuwan da ke niyyar hawa kansa? Ya kau da fuskarsa da niyyar canja zancen ya furta.
Ki shirya, yau za mu je gida. Yana faɗa ya miƙe zuwa banɗaki. Sun samu mai abaya da baƙi, hakan ya sa kai tsaye suka wuce gidan gwamnatin. Ita kanta Hajiya Batula cikin shiri take domin za su fita wajen ƙaddamar da wata ƙungiya ta mata, don a tsaitsaye ma suka gaisa da ita. Sai Hajiya Anti ce a gidan, a gurinta ne ma ta zauna suka ɗan taɓa hira, shi kuwa Ahmad tuni ya fita wajen dadinsa. Wai ke Riha, ko lokaci ƙanƙani kuka samu hutu sai kina ce sai kin zo gida? Amma ai na ce miki hutun da bai fi sati 2 ba ki dinga zaman ki a can. Menene amfanin gidan da na saya muku ke da yayanki Saif? Hawaye ne kwance a cikin idanunta amma bata bari sun zubo ba, ta yi ƙoƙarin mayar da su ta ce, "Kai haƙuri Daddy, laifi ne dan ya taso ganin iyayenta? Ba laifi ba ne Riha, amma ina so in ga kun yi ingantaccen ilimi ne da babu kamar sa. Ina son na ga kun fi kowanne ɗaɗan gata." Na sani Daddy, amma ka yi haƙuri. Ransa a ɓace ya bar gurin. Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo. Jiki a sanyaye ta koma kusa da ummanta tare da ɗora kanta akan kafaɗarta. Umma ta ce, "Riha, abbanku ya fi son ganin ku a can kuna karatun ku. Ke kuma kina son zuwa gida, me yasa?" Cikin kuka ta ce, "Shikenan mu kuma a can za mu ƙare, ba za mu dawo ƙasar mu kusa da danginmu da iyayenmu ba? Umma, kin san ba ni da ra'ayin karatun waje. Abba ne ya takura min. Gashi nan silar haka ya jefa rayuwar Yaya Saif cikin wani mummunan hali." Umma ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. Kin ga kaɗan daga cikin halayenki ko? Yanzu yayan naki ne kike son jawo mugun alkaba'i? Yaro yana can ya mayar da hankali ga karatunsa ba irin ki ba, shine kike jifansa da munanan kalamai. Sosai Riha ke hawaye tana girgiza kai. Za ta yi magana Umma ta ɗaga mata hannu da faɗin, "Raihanatu, ba na son ki wata magana a nan. Ba za ki ja ma yaro na wani abin ba. Wai ke me yasa baki faɗin alkhairi ko kishin ɗan uwan naki ba kya yi ko?" Tana kaiwa nan ta wuce tana mita. Riha zubewa ta yi a gurin tana hawaye cike da takaicin hali irin na iyayenta. Su take kuka a ranta tana ji ina ma ba su ne suka haife ta ba. Tashi ta yi ta fito, cak ta tsaya ta zuba a ɓangaren take tsaye idanu. Sosai hawaye suke zubo mata, kamar kullum idan ta zo ƙasar sai ta shiga ciki, duk da a yanzu babu kowa a ciki. Sai dai komai nasu yana nan tsaf kamar yadda yake, domin kakansu yana sawa a gyara part ɗin duk bayan sati guda. Kai tsaye ɗakin ‘yar uwarta, aminiyarta, ƙawarta, masoyiyarta ta shiga. Zaunawa ta yi a bakin tangameman gadonta tana kuka a fili ta ce, "Abbu, Ammi da aminiyata," ta faɗa cikin kuka mai tsuma zuciya. Wani hoto da ke saman gadon ta ɗauka, Abbu da Ammi, sai wata matashiyar budurwa a tsakiyarsu, duka sun riƙe ta. Cikin murmushi sosai suka yi hoton. Rungume hoton ta yi tana kuka. Ta yi kusan awa 2 a ɗakin sannan ta sake gyara ɗakin ta fita waje. Tana waiwaye da hawaye taɓa idanuwanta. Ɓangaren kakansu ta wuce, tsoho mai ran ƙarfe, hakimin Katsina. Duk da yanzu ya tsufa, ɗansa na biyu ne ya gaje shi, mai biyu Alhaji Tafida, domin shi abban Siriha ya ce sarauta ba ta gabansa, siyasa ce a gabansa. Da sallama ta shiga ciki da fara'a ta nufi tsohon wanda ta iske zaune a falonsa, sai hadiminsa da ke masa komai. Cikin fara'a ya ce, "Wace ce nake gani kamar Raihanatu, tsohuwar matar hakimi, matar da ba ta yi wa mijinta tuwo?" Sosai ta saki dariya tare da ƙarasawa gabansa. Allah ya sani tana son tsohon nan sosai. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ba tsohuwa ba ce, kai ne tsoho dai. Kina gani na yaro sabon jini ki kira ni da wani tsoho? To ke kam kin mun tsufa." Gaba ɗaya suka sanya dariya. Zaunawa ta yi ta ce, "Kaka, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Raihanatu, ya karatun naku?" "Alhamdulillahi kaka." Zaunawa ta yi sukan hira sosai domin haka yake, mutum ne mai sakin jiki da son jikokinsa, ga uwa uba barkwancinsa da ke sawa mutum ya ji yana son zama kusa da shi. Kaduna. Cikin tsananin fusata Sakina ta ɗago ta kalle shi suka haɗa idanu. Ai kuwa da tsiwa ta ce, "Aikin banza, taka wukar zakara kawai. Kai baka kallon masu tsallakawa ne ko kai makaho ne ko kuwa titin naka ne? Wallahi da ka bige mu da baka bige banza ba, domin sai an ɗaukar mana mataki. Da har zaka fito kana wani fafarka ta banza." Ido kawai ya zuba mata, zuciyarsa na harbawa. Lokaci ɗaya ya ji yarinyar ta tafi da imaninsa. Ganin ta ja hannun Zaliha za su wuce ya sa shi yin saurin shan gabansu. Idanuwansa akan Sakina ya ce, "Ku yi haƙuri, ban san kuɗin na musamman ba ne. Tabbas na gane laifina ne, amma hakan ba zai kuma faruwa ba." Wata muguwar harara ta banka masa kafin cikin matsakaitan mintoci ta ƙare masa kallo. Fari ne, yana da tsayi kaɗan, ba za a kira shi da dogo ba, amma shi ɗin ba gajere ba ne dai, tsaka-tsaki ne. Yana da baƙar suma a kansa, ya yi askin nan irin na samari 'yan ƙwallo. An aske gefe sannan an bar wata cunkus a tsakiya. Babu laifin shi ma yana da kyau daidai misali, sai dai leɓensa sun yi duhu alamar yana shan sigari. Shadda ce a jikinsa, ɗinkin da samari ke yayi. Cikin mintuna 2 Sakina ta ƙare masa wannan kallon, taɓe baki ta yi domin ko kwatar Hamma Umar ɗinta bai kai ba. Sannan ita a rayuwarta ba ta wani ƙaunar farin namiji sosai, duk da tana da duhu ta fi son baƙin namiji ko kuma wankan tarwaɗa. Sake magana ya yi a karo na biyu.
Please ku zo na rage muku hanya. Na ga ranar nan kamar tana dukan ku. Sakina ta yi saurin cewa, muka sanar da kai, ka ga malam, don Allah ja kafarka ka ba mu guri. Ba ma gayyar soɗi. Ta ƙarasa magana tare da murguɗa masa ƙaramin bakinta. Bin bakin yayi da kallo cike da sha'awa, dan shi yana son mace mai tsiwa. Haka nan daga kallo ɗaya da yayi wa Sakina ya ji duk duniyar nan ba shi da abin da yake so sama da ita. Wata irin ƙaunar ta ce take fusgarsa. Yanda yake kallon Sakina haka Zaliha ke kallon sa, domin kallo ɗaya ta yi masa ta ji ya tafi da duka zuciyarta. Ba ta taɓa soyayya ba, hasali ma dukkaninsu su biyun ba su da samari. Tana kallon gayan nan ta ji yayi mata kuma za ta iya auren sa. Sakina ta ja hannunta, kin ga Zaliha, zo mu wuce, wannan ba shi da aikin yi. Rike hannunta Zaliha ta yi gamgam alamar ta tsaya. Kallonta ta yi cike da mamaki ta ce, haba Sakina, ya gane kuskuren safa ya ba mu haƙuri, don Allah mu haƙura mana. Kin ga rana ta ishe mu, tunda ya ce zai rage mana hanya, don Allah ki zo mu shiga, tunda babu kyau mayar da hannun kyauta. Da sauri ya ce, yauwa ƙanwata, na gode, gaskiya kina da sauƙin kai kuma kin burge ni. Murmushi ta yi tare da Farida idanuwanta. Cikin iyayi ta ce, ni ma na gode sosai. Ba domin Sakina ta so ba haka suka shiga motar. Zaliha ce a gidan gaba, Sakina daman baya ta shige, ba haka ya so ba, amma ba shi da yanda zai yi. Sun fara tafiya ya kalli Zaliha tare da kallon Sakina ta madubi da ke kallon hanya. Murmushi yayi, yarinyar tana burge shi sosai. Sunana Muhammad Sani Gata, kuma yana da kyau na ji sunanku. Zaliha ta yi fari da ido ta ce, wow, nice name, na gode ƙanwata. Ni sunana Zaliha Shehu, ƙawata kuma sunanta Sakina Abdullahi. Da kyau, manyan sunaye masu daraja. Mun gode, Zaliha ta furta. Tambayar da yayi unguwarsu ta sanar masa suka kama hanya. Daidai ƙofar gidan sa Sakina yayi parking, yana tsayawa ta fice da sauri ta shige gida. Zaliha da Mubarak suka fito ta ce, am ka yi haƙuri, wallahi ƙawar tawa ne kaɗai na san kanta. Murmushi yayi ya ce, kar ki damu, ai ƙawar taki mai tsada ce. Gaban Zaliha ne ya buga, addu'a take yi kar Allah ya sa Mubarak ya ce Sakina yake so sai ita, amma sai ji ta yana cewa, wallahi Zulaihat, kallo ɗaya na yi wa ƙawarki na duk duniya babu wacce nake so sama da ita. Don Allah ki taya ni neman soyayyar ƙawarki kin ji? Kirjin Zaliha babu abin da yake yi sai bugawa, yana ba da wani irin sauti mai ƙara. Murmushin yaƙe ta yi ta ce, kar ka damu Mubarak, sai dai Sakinar ce akwai tsiwa, amma zan taya ka insha Allah. Yauwa ƙawarmu, na gode sosai. Nan ne gidanku duka? A'a, nan gidan su Sakina ne. Da hannu ta nuna masa nasu gidan. Ok, na gode sosai Zaliha, babu komai. Kuɗi ya bata amma ta ƙi karɓa. Ganin ya dage ne yasa ta karɓa, sannan suka yi sallama ya wuce. Bin motarsa ta yi da kallo, daga bisani ta wuce gidansu jikinta matuƙar sanyaye. Suna zaune take sanar da Sakina dukkanin abin da ya faru. Tsaki ta ja ta ce, yana son wa, wai ni? Gyaɗa kai Zaliha ta yi alamar i. Idan ma ni ce gara ya haƙura, domin ni ba aure ne a gabana ba. Hasali ma karatu zan yi, yanzu nake SS2 ban kammala sakandare ba, ballantana na je jami'a. Don haka ya je ya nemi wata. Kin ga abbana ma ya mun faɗan kar na kula kowa, haka Hamma Umar ma ya ce kar na kula kowa, na sa karatu a gabana. Don haka sai ki bashi haƙuri kawai. Ke ni fa mutumin nan ma wallahi bai yi min ba, tunda na kalle shi na san baya cikin tsari na. Fuska kamar wani jan ƙosai. Kin san fararen mazan nan fa ba sa cikin jadawali na. Ita dai Zaliha bata ce komai ba, sai binta kawai take yi da kallo. Yana fakin a babban harabar gidan ya fito da sauri, a falo ya iske hajiyarsa da ƙannansa. Jikin hajiyarsa ya faɗa yana sauke ajiyar zuciya, sannu kawai take yi masa tana shafa kansa. Ƙannansa suka yi masa sannu. Hajiya ta ce, Mubarak, lafiya kuwa yau na ganka wani iri haka? Sumar kansa ya shafa tare da fesar da huci mai ɗumi ya ce, Hajiya, yau na samo miki sarka. Shewa ta zuba, haka sauran ƙannansa Safa da Marwa sai kuma Laura. Tuni suka dawo jikinsa, Hajiya ta ce, wannan wacce mai sa'ar ce haka ta samu santalelan yaro na ɗan zamani, son kowa kin wanda ya rasa, sannan kuma ɗan Hajiya. Yaƙe yake yi sosai sannan ya ce, Hajiya, yarinyar fa na lura ba ta so na, ni ne kawai nake haukana, kuma wallahi idan na rasa ta daidai yake da rasa numfashi na. A harzuƙe ta ce, wace ce wannan, wane ne ubanta a garin nan da har za ta ce ba ta son ka? Uban waye ubanta a ƙasar nan da har za ta ƙi son ɗana? Ɗan ƙwalisa, son kowa ƙin wanda ya rasa, ga dukiya ga mulki, uwa uba kuma ga kyawu. Laura ta ce, kai hajiyarmu duk irin wannan washi haka? Shi so fa babu ruwansa da kyau ko kuɗi da sauransu. Harara hajiya ta zuba mata ta ce, matan zamanin nan me kuke so idan ba kyakkyawan saurayi mai 'ya'yan banki bugun Abuja ba? Mubarak ya ce, duk ba wannan maganar ba. Ni dai hajiya a nemo min soyayyar Sakina kawai nake buƙata, kuma ko ta halin ƙaƙa ne. Ta yaya? Laura ta tambaya. Hajiya ta ce, Laura, ko ta halin ƙaƙa ne ma ina ruwanki wai. Tashi ki bar gurin nan, domin duk a yarana ke ce kika bambanta da sauran, sai ka ce ba ni ce uwarki ba. Ni Hajiya Amina na ci dubu sai ceto. Miƙewa ta yi, shikenan bari in ba ku guri, amma ina so ku sani shi so na gaskiya babu ruwansa da kuɗi ko ilimin mutum da kyawunsa. Allah yana dasa so ne a duk zuciyar wanda ya yi niyya.
Tana gamawa ta yi wucewarta, suka bi ta da tsaki. Hajiya kallon ɗan nata ta yi mafi soyuwa a zuciyarta, wato Mubarak, ta ce, "Yaro na, faɗa min sunan ubanta a faɗin ƙasar nan, ko ‘yar wace ce dole ne ta soka kai, ko da shugaban ƙasa ne ubanta kuwa." Kallon Hajiyar tasa yayi, wacce a saninsa ta tsani talaka ko wane ne. Ba ta hulɗa da ƙananan mutane. Ya ce, "Hajiya, Sakina ba kowa bane ubanta, hasali ma yarinya ce ƙarama, bata wuce shekaru 16 ba, ba kowa bane ubanta sai matalauci. Sai dai ina son ki san wani abu guda ɗaya, idan ban same ta ba wallahi mutuwa zan yi." Kallon ɗan nata ta yi cikin so da ƙauna, wannan wace irin jarrabawa ce ɗanta zai kamu da son ‘yar matsiyata? Amma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ce, "Tashi mu je gidan." Haka ta tasa shi a gaba har ƙofar gidan, a tsiyace ta kalli gidan, ita unguwar ma samsam bata yi mata ba. "Yanzu Mubarak, ka rasa gidan da zaka ɗauko aure sai unguwar matsiyata? Dan Allah ka bar wannan maganar. Yar wannan akurkin gidan ce zaka ce kana so? Gaba ɗaya yankin nan wallahi bai yi min ba." Ya ce, "Hajiya, kina son rasa ni kenan ko? To ina so ki sani, yar wannan akurkin gidan ce farin cikin ɗanki. Tunda dai wanka da gari ba shi ke maganin yunwa ba sai an sha." Numfashi ta ja cike da ƙyanƙyamin layin Katsina. Riha kusan awanta 2 a gurin wannan kakan nata suna hira. Yana son Riha sosai a cikin jikokinsa saboda kyawun halinta. Yarinya ce ƙarama amma tana da ƙwaƙwalwar manya. Jinkirin sallah ne ya tayar da ita, ta yi masa sallama sannan ta wuce ɓangaren su. Sallah ta yi sannan ta sake fitowa ta nufi ɓangaren ƙannen mahaifinta su su biyu, wato Alhaji Kamalu wanda shine magajin garin Katsina, sai kuma Alhaji Auwalu. Dukkaninsu suna da mata da yara kuma dukkaninsu a nan gidan suke zaune. Dan gari guda ne yankin masarautar, kowa da fatinsa daban, sai ka yi tafiya ma kafin ka je wani ɓangaren. Tafiya take tana tunanin rayuwa da abin da ya faru a baya. Duk da lokacin ba wani wayo ne da ita ba, amma tana tuna wasu abubuwa da dama. Tsayawa ta yi cak lokacin da idanuwanta suka kai ga wannan ginin na can ƙarshen gidansu. Ƙurawa gurin idanu ta yi, zuciyarta cike da zulumi. Tunda ta taso take ganin wancan ginin. A da dai ta san na hadiman gidan ne, amma a yanzu tuntuna abbanta ya kulle gurin kuma babu wanda yake shiga sai shi da amininsa. Abin na damunta sosai, tana son sanin me suke shiga suna yi domin ita kaɗai ce bata yarda da mahaifin nasu ba. Shi kansa abban ya sani dan dodonsa ya sanar masa komai. Dalilin da ya sa ma baya son zamanta a ƙasar kenan. Ta rasa dalilin da ya sa samsam ƙannen mahaifinta ba sa magana akan hakan. Duk da tana ganin take-taken mahaifin nasu kamar yayi wani abu ne akan hakan. A hankali ta fara takawa, ƙirjinta na bugawa sosai. Tana tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Da haka har ta kusan ƙarasawa. Mahaifinta ne ta ga ya fito daga ciki, da sauri ta juya ta yi kamar ba gurin take nufa ba. Ya ganta amma bai ce da ita komai ba. Da haka ta samu ta ƙarasa part ɗinsu. Tana shiga kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce, ta faɗa saman gado tare da sakin wani irin kuka mai tsuma zuciya. Tare da a guri guda a cure tana kuka sosai. Jin muryar mahaifin nata ya sa ta tsayar da kukan nata. "Riha, Riha, kina ina ne?" Jikinta har rawa yake yi jin kiran mahaifin nata. Ta fito da sauri kanta a ƙasa, bata yarda ta ɗago kai ta kalle shi ba. Cikin tsananin ɓacin rai da masifa ya ce, "Raihanatu, ki kiyaye ni fa, ki fita daga sabgata idan ba so kike yi ke ma ki shiga daga cikin taskona ba. Ina mai umartar ki, ko hanyar da zaki je baskwata kika sake bi wallahi ranki sai ya ɓaci. Zan iya sallama ki wallahi idan har naga zaki kawo min matsala a cikin rayuwata." Hawaye ne ke bin fuskarta, Abba kuwa ya ja tsaki tare da barin gurin yana mita. A wurin ta zube tana kuka sosai. Umma ta fito tana faɗin, "Ke dai wannan yarinyar ban san halin wane ne kika gado ba. Ni dai kan ba haka nake ba. Ubanki ma mai zafi ne, sai dai idan a danginsa kika yo gado. Ni dai kan ba haka nawa dangin suke ba wallahi." Tana gama faɗin haka ta bar wurin. Riha ta sake sakin kuka cike da tausayin kanta da kuma na family ɗinsu. Dan jikinta na bata lallai akwai wani abu ba daidai ba a cikin wannan gidan nasu. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.